Mai sana'a ya ragargaji Ali Jita, Aminu J Town ya siyi faɗin Abdul Kafinol da Breka. 'Ya'yan marigayi shugaba Buhari na ganin rayuwa. Tun bayan da ɗan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Yusuf Buhari, ya bayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar ɗan majalisa, yake samun suka da zagi har ma da baƙaƙen maganganu daga 'yan social media. Inda yake bayyana mahaifin nasa ma ƙara tsunduma rayuwar 'yan Najeriya yayi cikin mawuyacin hali, balle ya fito ya ce zai ɗora daga inda baban nasa ya tsaya. Wasu ko na suka shi rashin shiga al'umma har sai yanzu da yake neman mulki. Ashe wasa farin girki, domin kwa kwanan yar uwar Yusuf ɗin Zahra Buhari ta fito domin taya ɗan uwan nata rarrashin al'umma su zaɓe shi, inda aka ji tana Hausa raɗau, wanda wannan ya ƙara tunzura wasu daga fusatattun 'yan midiya, inda suke ganin wannan renin hankali ne, domin ba su manta lokacin da baban nasu yake mulki ba, da aka yi mata tambaya kan me ya saka ba ta magana da Hausa, inda ta bayyana ita Bafulatana ce kuma ta fi kusa da Kanuri ma akan Hausa, don haka dan bata ji Hausa ba ba wani laifi ba ne. Wanda da wannan ake ta mata ciwon baki a shafukan sada zumunta.
So naa mi Hausaajo ba. I'm closer to Kanuri than Hausa. So if I don't speak Hausa, it's not a crime.
Any message for
Komai ba don mun dawo gida. Mun dawo gida kuma za mu dawo da alherai da yawa gida. Mun san mutum ne mai amana, mutum ne.
Wato kun fahimta, lokacin da babanta yana shugaba, babansa yana shugaban ƙasa, kafin ya haɗa mana jikinmu ya sauka mu talakawa, ba ta jin Hausa da Hausan kaɗan kaɗan, ta fi kusa da Kanuri da sauransu da haka. Amma yanzu tunda ana da buƙata a gurin ku, yayanta ya fito takara, za ta ba da shaida a kansa, kuma tana jin Hausa raɗau yanzu. Ka ɗan adam ya iya manipulation. Wato before ba ta jin Hausa a da kaɗan kaɗan don ba wani abin nan ba ne, amma yanzu tunda an riga an gama an dawo, yanzu kuma tana jin Hausa. Wala bara mu gaya muku, babanku ya ɓarar muku da gari, babanku ya ci amana talakawa, babanku ya gana wa talakawa azaba, babanku ya cutar da talakawa fiye da kima. Babanku rai ba a hannun komai yake a kansa ba, saboda babanku sai da ya zamana cewa duk wani wanda ya shigo da shinkafa ya ce a kashe shi, kuma ake kashewar. Ƙarshe aka tara 'yan Boko Haram kuma aka yafe musu a mulkin babanku. Wannan gwamnatin ma da babanku ya ce a zaɓa, gashi ta ƙara yi. So babanku ya ɓarar muku da gari, ba ku da wata daraja a idon talaka. Wallahi azim ba ku da wata daraja a idon talaka. Muna so mu gaya muku gaskiya. Duk masu yaudarar ku suke gaya muku wani ka fito takara, takarar me? To me za ka gaya wa mutane? Ai mutum yana abin kirki ne ko kuma ya wani abu, mutum yana ɗauko wani abin kirki ne ya ɗora a gaba. Har kuka yi mulki kuka gama fa kawai an yi bikin ku, an raba iPhone a bikin, an yi kaza, shashanci, ba abin da mutane suka amfana, ba abin da talaka ya amfana sai insecurity da bala'i da masifa da tsadar kayan masarufin rayuwa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce.
Yanzu ga Hausa a bakin ki rangala ɗau, rangala ɗau, kina fesa Hausa malam. Wai shi kam Yusuf Muhammadu Buhari wani irin kalar baƙin jini ne da shi? Wani irin kalar baƙin jini da shi da an rasa wanda zai tallata takararsa sai 'yar uwarsa ƙanwarsa mace, wato Zahra Buhari kenan. Kuma wallahi azim wannan Zahra Buharin banda ƙara maka baƙin jini babu abin da take yi. Saboda mu idan muka kalli
So naa mi Hausaajo ba. I'm closer to Kanuri than Hausa.
Babu abin da yake tuna mana sai wannan.
So if I don't speak Hausa, it's not a crime.
Zahra Buhari ɗin nan, lokacin da ta yi mana wani latsi mu 'yan Najeriya, lokacin da ta yi mana wani irin rainin hankali, lokacin da ta ƙure mana gudu ta fusata duk wani mahaluki da ke Najeriya nan, shine lokacin da ta fito take zagin mu, take gaya mana cewa ai ita ba Bahaushiya ba ce, Kanuri ce. Saboda haka babu wani wajibi, babu wani dole, and it's not a crime dan ta ce ba ta fahimtar Hausa, ba ta gane Hausa, ba ta jin Hausa. Yarinyar na haka ta tubure saboda ta nuna mana cewa babanta shugaban ƙasar Najeriya ne. Saboda ta nuna mana cewa wai su a ni'ima suke, ba 'yan wahala ba ne ba, a cikin gata suke, a cikin arziki suke, a cikin ni'ima suke. Yarinyar nan ta fitin fitin ta ce fa ita a tabau ba ta jin Hausa. To amma jama'a ku dubi wannan bidiyon take tallan ƙaninta.
Sunana Zahra Muhammadu Buhari, ni ce ƙanwar Yusuf Muhammadu Buhari, takarar member House of Representatives 2027.
Kun ji ta yadda take Hausa rangadadau? Kun ji ta yanzu da tsananin buƙata ya kawo ta.
Mutum adali da mutum
Ke Zara, ba ma son rainin wayo, kin ji? Wane class kika je kika koyo Hausa?
Wani ajin koyon Hausa kika je kika koyi Hausa? Wani malami ne ya koya miki Hausa? Ya aka kike saurin koyon Hausa irin haka? Yanzu da buƙata ta kawo ku, kuna so lallai sai kun gwamutsa kayanku da na al'umma, kamar yadda ku gwamutsa kayanku da na al'umma a shekarun baya. Yanzu gwamutsa kayan da na al'umma bai ishe ku ba, ko fito kuna tallata yayanku a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya. Yanzu ga Hausa a bakin ki rangala ɗau, rangala ɗau, kina fesa Hausa malam. Wato malam, buƙata bala'i ce. Yanzu na sai ga mutum daga aljani ya koma mutum, sai ga mutum ya koma aljani. Yanzu yanzu nan fa kaga malam, wato dare ɗaya Allah kan yi bature wannan Hausa ta Hausawa. Yanzu gashi Zahra Buhari dai ta koma Bahaushiya rangada ɗau. Amma sanda suna cikin daula, sanda babanta yana lamba ɗaya, tana jin ta Zara 'yar shugaban ƙasa. Mu ta kalla a Najeriya nan ta gaya mana ba ta jin Hausa, saboda ta raina mu saboda wulakanci. To shi yasa ba ma fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sake baku dama, saboda mutane ne ku masu wulakanci, mutane ne ku masu raini, mutane ne ku masu son lalle sai kun nuna akwai bambanci tsakanin ku da talaka. Wallahi la'azimu, da izinin Allah ba za ku samu nasara ba. Ku da mulki a Najeriya nan, in Allah ya so ya yarda, wallahi sai dai ku yi shi a cikin gidajen ku, amma ba mulkin al'ummar Najeriya ba wallahi.
A nan kuma mawaƙi Ali Jita ne ya tsokano gidan rana, inda a cikin shirinsa na Zauren Jita, a yayin da yake hira da mawaƙi Musbawa Ahmad, yayan Aminu Saira da Nazir Sarkin Waƙa. A wata gaba ya taɓo ɓangaren Musa Mai Sana'a, inda yake bayyana ya sha gayyata sai ya zo zauren ya faɗi saƙon nan na mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da yake yawan yaɗawa. Amma ya ƙi. Inda duk da baya zauren, Jita ya bayyana tambayoyin da da ya zo zai yi masa.
Suwa suke tallata wannan?
Ɓangaren da in ka shiga baka isa ka fito layin gidanka kai kamfen ba.
Yanzu bari in baka misali da Mai Sana'a. Na gayyace shi zauren nan ya zo, yana yawan in ya je guri ya ce saƙon mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kaza kaza, ce zo ka gaya mana a zauren nan menene saƙon ne.
Tara a masallaci na gan shi ai wannan abu.
Eh, yayi. To ina ga ya kasa zuwa ya kare ko kuma ya faɗi wasu abubuwa. Saboda abin da ni nake lura, yawanci mutanenmu me suke duba? Self interest ɗinsu. Ina zaune nan, Mai Sana'a ni ma'abocin kallon fina-finan shi ne, muna ta kallon har yana tun yana CD yana kawo mu, ya koma YouTube, na bi YouTube yana tura mana, mutane kuma suna bibiyan shi, suna kallon abubuwan shi. Sai zamanto ya sauka a layin ya koma siyasa. Da wasa da wasa ya dinga complain cewa an kafa gwamnati, ya tallata gwamnati, ba a yi mai komai ba. Daga ƙarshe dai duk muna gani, tunda abun yana posting shi ba yi da sirri. Aka kirawo shi. A tunanina da aka kirawo shi, ai ya kamata a biya shi ne na wahalar da ya a baya aka kafa gwamnati, sai ya dawo ya ci gaba da
Aka ba shi sabon aiki.
Sai aka ƙara ba shi sabon aiki. Ni da na zauna da shi, abin da zan tambaye shi kenan: me isa wancan wahalar da kai a baya, duk ko me aka baka, ai biyan ka aka yi, bai kamata kuma ka ƙara ɗauko
Wani sabon aiki ana biyan ka akan sa ba. Don wannan ɗin yanda yake hakiki cewa biyan akai.
To akwai irin
Ko da jin wannan, sai Mai Sana'a ya fito yi wa Jitan wankin babban bargo da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya zarge shi da rashin taimakawa 'yan uwansa da yadda mata wani gwamna ta taimake shi da sauran maganganu.
Yawwa, in Ali Jita, na dawo karo na biyu wajenka. Ali Isa Jita ko? To na dawo karo na biyu. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ku, Ali Jita. Dan Allah, da al'amuran da kuke yi da gun matar da kaje matar wani gwamnan ta taimake ka, duk taimaka abubuwa. Dan Allah, waye ya sa maka ido, waye zo ya tambaye ka wani abu? Ko kuma sanda kake yin al'amuranka, dan Allah waye ya taba zuwa gurinka ya nemi wani abu a wajenka? Dan Allah, har tun da ka taso kake al'amuranka, wa ka taimaka? Na farko, Ali Jita, mai bunu a gindi fa baya ne shine wai yake neman gudunmawar gobara. Mai kashi wai a gindi shine shi yake wa mai tusa dariya. Kana bani mamaki, Ali Jita, a rayuwata ta duniya, ko in ce kuna bani mamaki na al'amarin rayuwa. Ba za ku tsaya akan al'amarin abin da ya shafe ku ba, sai al'amarin ku na wani. Ina ruwanka da tallan da nake na al'umma cewar a wayan musu da kai? Ina ruwanka? Kai ka sa ni? Ko kai ka samo mun hurɗar? Ko a gidanku ake bani kuɗin? Ko a gidanku nake cin abinci? Ko kuma ka damu da rayuwar iyalina? Ka taɓa kira na ka ce ya iyalina yake, ya rayuwata take? Ka taɓa tambaya ta? Me yasa kuke yin abu na rashin ilimi a rayuwa?
Me yasa kuke yin abu na rashin tunani a rayuwar duniyar nan? Dan Allah dan Annabi, Ali Jita. Har kake al'amuran ka, ban taba zuwa gunka neman wani abu ba. To me yasa kuma za ku sa mun ido, ku sa mun jaraba da zalama da bala'i akan al'amurana? Ni wallahi Rara ma mamaki yake bani, na rantse da Allah da Annabi, da yake da ma ya zo ma wai daga baya yake cewa a zo a yi wani tafiya a haɗa kai. Tunda duk abin da aka zo za a yi na haɗa kai sai kun lalata, ba kwa ka al'umma ci gaba, kuma ba kwa son ci gaban al'umma. Ku ya zo ya ce a zo a tafi a kungiyance a taimaki al'umma, kuka zage saboda kin Allah kuka lalata tafiyar. Yanzu an zo ana yin wata tafiyar za a taimaki al'umma, ba kwa so dan bala'i da masifa. Kuma wannan wanda kuke wannan abin ya fi ku. Har ku mutu ku koma ga Allah ba za ku yi abin da Rarara yake na taimakon al'umma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ji na rantse ma. Ya gina masallaci, ya gina al'umma, ya gina yan garinsu. Da ka tashi fa a yan uwanka akwai wanda yake jin yunwa. Ali Jita, ka tafi kallon ban Real Madrid dan ka burge duniya. Ka tafi Real Madrid, ga yan uwanka suna cikin yunwa, kuma aka ci madarin. Abin takaici, abin haushi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Ali Jita, idan ba ku fita daga harkata ba, da kai da ɗan kanzaginka. Nan fa ya fito idan duniya fa ya ce babansu ya ce in ya ƙara yin fim Allah ya isa, amma kuma ya dawo ya ci gaba da yi. Iya wannan abun ma na rayuwar duniya za mu bakka da wannan kafin mu dawo magana ta biyu. Ku kiyaye ni, ku fita hanya ta, kai Ali Jita, dan ba girma ta kai ba. Bana neman komai a gunka, Ali Zamarke.
Kana gani, kana zagin mu muna gaba.
Game da magana da Abdul Kafinal ya yi akan Hamisu Breaker, jibi ya zama ƙari. Aminu J Town ma ya yi tsalle ya shiga wannan rigima, inda ya yi halin nasa ya kukunduma wa Abdul Kafinal ɗin zagi, lamarin da ya sa Abdul ɗin ya fito ya masa martani. Sai dai ba rama zagin da ya masa yi ba, ya dai masa wasu tambayoyi ne guda uku.
Wato ni bidiyon nan ne ta zuba ido in gane wai wani mawaki ne wannan. Wai na ga Hamisu Breaker. Wato Hamisu Breaker har yanzu akwai saura, akwai sauran tafiya. Akwai sauran tafiya. Wato kai a rayuwarka ka fi son wanda za ka gaya wa su ji, ba wanda za su gaya ma ka ji ba. Magana ta gaskiya, suna ɗora ka a keken ɓera. Magana ta gaskiya, suna ɗora ka a keken da ba birki.
Sunanka Kafinol ko? To Panadol Extra ma ya ci gutsun uwarsa. Ban taɓa ganin mutumin da ya kafa Hamisu Breaker ya yi ƙorafi a kansa ba sai kai. Duk da kun sani, ni da mutanen nan da suke harkar industry nan ba wasu 5 and 6 muke ba. Duk da akwai mutane na a ciki, amma na san sun fi kowa tsanata. Amma gaskiya ta zo akan uban kowa sai mun faɗa. Ba a taɓa mutumin da ya taso a industry ya samu ɗaukaka irin ta Hamisu Breaker. Kai, wai waye taɓa jin cewa yau an ce Breaker ya yi faɗa da wani? Na farko kenan. A irin ɗaukakar da Breaker ya samu, idan baka yabi Breaker cewa yana ƙoƙari wajen kare mutuncin shi, yana ƙoƙari wajen kare wa iyayen shi mutunci da al'adarsa ba, ba za ka zagi Hamisu ba. Duk abin da Breaker zai yi, yana kwatantawa a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi kuma na ɗan arewa kuma bahaushe. Kawai idan mutum ya rina kan shi, ba fa irin gashi na yi ba. Yanzu ni da Breaker, Breaker ko bulin gashi ya mayar da ka gan shi ka san bai zubin yan iska irin mu ba. Kalli kaina. Kawai idan mutum ya ɗan rina kan shi shine laifi. A malam, hasada kake masa, hasada kake masa. Breaker yana iya abin da zai yi wajen kare mutuncinsa. Breaker, ban taɓa jin an ce Breaker na sa in sa da wasu. Ko yau kaga Breaker yayi bidiyo irin yadda muke bidiyo wai yana korafi, babu wanda ya isa ya ce maka ga aibin Breaker. A matsayinka na ɗan uwansa ko abokin shi ko kuma wanda ka taɓa rayuwa da shi, ya kamata yadda kake nuna ƙarfin alaƙa da kusanci, in Breaker yayi wani abin da bai kamata ba, bai kamata ka biyo irin hanyar da mu muke biyo wajen isar da saƙonmu ba. Kamata yayi ka bi shi ta bayan gida, ka kira shi ka gaya mai, "Abokina, na ga ka yi kaza akan ka, kaza bai dace ba, kaza bai dace ba," a mutunce. Amma wannan abin da kake yi ƙoƙari ne na zubar mai mutunci da kaskanta shi. Ubanka ya ci uwarsa Kafinon, durin uwar Panadol Extra, gutsun uwar kodin ma. Ko da ke kodin fa abokaina suna sha ba, bai kamata in zagi kodin ba. Gutsun uwar Ampiclox. Ka fita sabgar Breaker. Muna respecting din Breaker kuma muna son shi, kuma ba mu da irin sa arewa, ba wanda ya isa ya zo ya against din shi ba mu ci uwarsa ba. Me ya maka? Waye zai kawo min bidiyon Breaker da yake sa in sa da wani ko yake cin mutuncin wani? Wanda bai shiga sabgan mutane, kar a shiga sabgar shi. Ba ma goyon bayan magana ka Kafinon, da ka kai fita.
Da lokacin bata lokaci. Bayan Allah an mun sharing bidiyon ka kana ta zagi na.
Ban san da kai ba, ban san da rayuwarka a duniya ba, dan ban da alaka da kai ko ta nesa ko ta kusa. Dan ni ba dan an ce min sunanka na gaskiya Aminu ba ma, ni ban yi tsammanin ma musulmi bane kai. Ba zagin da kai mun shine damuwata ba, kawai a cikin bayananka dai zan ma dan wani sharhi da kake cewa meye dalilin da yasa ban same shi ni da shi mun yi magana ba. A lokacin da nake kusa da shi, nakan tashi Hamisu ma yana bacci in gaya masa wannan daidai ne, wannan ba daidai bane. Kuma kafin da yi bidiyon nan, sai da na binciki duk wanda na san ya kamata a ce suna tare da shi. Duk suka ce min ba sa tare. Dan wani a cikin su ma cewa min shi wallahi bai san inda zai ga Hamisu ba. To kaga akwai matsala. Na tabbatar da Hamisu yana hannun 'yan sari, ashe yana hannunku. Kuma mun san ku da yawa masu bin 'yan ɗaukaka. Ba ku raɓan mutum sai kun gan shi da ɗaukaka da ɗan wani abu a hannunsa. Da ɗaukakar ta wuce kuma kun ƙare da shi, sai ku tsallaka ku bi wani sarkin. Mun san ku da yawa. Tambayoyi guda uku zan ma. Tambaya ta farko shine, shin Hamisu shi ya turo ka zage ni? Tambaya ta biyu, Hamisu shi ya gaya ma a gidansu rina kan da ya yi da huda kunne da ya yi da ya sa ɗan kunne a gidansu ba matsala kamar yadda a gidanku ba matsala? Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku kuma, shin Hamisu kake ƙauna har zuciyarka ko kuma ɗaukaka Hamisu kake ƙauna? Shine kawai abin da zan tambaye.